Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Kiyaye dukkan kayuka sun haɗu a lokacin da wasu mutane manya saura a yi kawai. Sai Allah ya kawo Shehu mu Shehu Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu ya zo wajen. Aka yi ta turanci, wai taron malamai na naɗa mufti, amma babu wanda ya iya larabci mai kyau a wajen. Babu wanda ya iya hausan da zai yi magana da 'yan Najeriya a nan Kaduna, sai turanci za a yi. Aka gama turanci, aka gama, sai aka ce wannan mutumin saura ya tashi a naɗa shi, akwai mai ja? Sai Shehu mu Shehu Tahiru Usman Bauchi ya tashi ya ce eh, akwai mai ja, shi ne mai ja. Wasu manya suka ce kai da Allah malam, turanci aka yi ta yi, kai ba fahimtar turanci kake ba, ka sa abin da aka faɗa ba shine mushkilan ka, bari in an tashi za mu yi maka bayani. Yace gaskiya ne, haka ne. Kaza kaza da kuka ce duk turanci ne, ban iya ba, naji. Kaza kaza da kuka ce duk turanci ne, ban iya ba. Amma mufti turanci ne? Mufti turanci ne? Wanda bai sani ba, ismu fa'il ne na afta yufti. Wato afta yayi fatawa, yufti yana bada fatawa. Sunan mai yi sunan shi mufti, wanda za a bawa fatawa kuma sunan shi almuftalahu, wanda za a yi fatawa a kai sunansa almufta alaihi. Wannan wani yare ne? Harshen larabci. Yace shi mufti ba 'yan boko bane suke taruwa su zaɓe shi. Komin ƙwarewar mutum a kaza a kaza suna iya naɗa duk abin da suka ga dama banda matsayi a addini. Ma'anar mufti fa wanda yake magana da bakin Allah da bakin manzon Allah Muhammadu. Saboda haka yana daga cikin sifofin Allah cewa shi mufti ne, kuma sifofin yana daga cikin sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa shi mufti ne. Bayan su babu wanda ya sai zama mufti sai wanda Allah ya gwada, sai wanda Annabi ya gwada. Dan suke da hukunci, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. To Qur'ani yana ce yas'alunaka yastaftunaka qul Allahu yuftikum fil kalala. Allah yana bada fatawa. Ya Rasulullah suna neman fatawa, Allah yana bada fatawa. Kenan Allah shine mai bada fatawa. Bayan sa sai manzansa. Saboda haka wannan mutumin da kuke nema ku naɗa shi mufti a Najeriya, dan Allah ka duba fa jama'a. Kasan da ko ba a yi komai a ƙasan nan ba sai samun Shehu Dan Fodiyo da Shehu Abdullahi Gwandu radiyallahu anhuma, komin lalacewan zamani ya wuce ƙasan nan a samo wani mutumin da wannan magana ta ce ina kafin in ƙarasa maganar shehu, ya wuce ƙasan nan a samu mutumin da ko larabci bai iya ba a naɗa shi mufti. Matakin farko a addini ka iya yaren addini. Akwai yaren gwamnati a addini, ba haka kawai yake kara zube ko ma wani yare yana ɗauka ba. Ni da kai yaren mu bai isa ya mai da mu malamai a addini ba, dole sai mun ji harshen larabci. Amma wanda ake cewa za a naɗa shi mutum nan, kafin ci muku ƙara zance kare ci mana karatu muna gaggawa. In akwai dan Allah mai tafsirin Hausa a nan yanzu nan ya buɗe mana suran Baƙara ya duba yas'alunaka عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله. Idan ya tadda wannan aya an fassara ta daidai irin tafsirin nan da ake raba wa mutane sadaka a Saudiya. In ya tadda an fassara ta daidai, to malamin nan ya cancanci a naɗa shi duk abin da aka ce, ba ma mufti ba kawai. Wannan aya ɗaya kawai muka ba da ita duka Qur'ani. Mutumin da bai bambance tsakanin wawul afi da wawul istinafi ba, shi ne zai zama mufti a musulunci? Ayan tana ce suna tambayan ka ya Rasulullahi game da yaƙi a wata mai alfarma. Ka san wannan sai yaƙi a wata mai alfarma? Sahabban annabi ne, annabi Muhammad.
Kenan da suka dawo annabi aka yi tace sun yaƙi cikin wata mai alfarma, sun karya kaza kaza abin da aka saba, sun yi kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin ya dame su, da suka zo da ganima bai yi magana kan sha'anin su ba, sai hankalin su ya tashi su sahabban. Sai da wannan ayoyi suka sauka, har su suna ganin cewa aƙalla ma dai ko da ba a samu lada ba, su taɗin kuɓuta suke yi kawai, su kuɓuta ya zama ba su yi ma Allah laifi ba, saboda ƙarshen daren yaƙin ya zama dare ne na Rajab, wato Jumada Asani, ƙarshen shi ranar ƙarshe a cikinsa gobe Rajab aka yi yaƙin na ƙarshe. Shi ne wannan ya tafi sauko tana faɗin hukunci, take ya Rasu Allah, suna tambaye ka game da yaƙi cikin wata mai alfarma, ya annaka an sharil harami, suna tambayen ka game da wata mai alfarma. Mun sani da wata mai wasu alfarma guda huɗu ne, salasatun surdun wa wahidun fardun. Wannan ba bayanin su ba shine min arba'atun hurum, ya zo cikin tafsirin da ya wuce cikin suratul Tauba. To almuhim dai sai ayan ta sauko tana ce ya Rasulullahi, ka gaya musu yaƙi cikin wata mai alfarma babban zunubi ne. Wato suna tambaya game da wata mai alfarma, ma'ana yaƙi cikin wata mai alfarma, italin fihi badal ɗin shahar ɗin kenan. Ka gaya musu yaƙi a cikin su kabirun, babban zunubi ne. Amma wannan wadda za ta zo sunanta wawul isti'nafi, ana kiran ta kuma alwawul ibtida'iyya, waw ɗin fara zance, ba wawul aqafi bace mai ɗaura ma'anan wani jumla kan wata jumla, ba ita bace ko kaɗan. Mun ji sabai sun yaƙi wata mai alfarma, amma ai in ji Allah lissafa musu ya Rasulullahi, saddun an sabilillahi, tsare mutane ga barin hanyar Allah, wa kufrun bihi, da kafirci wa Allah. Wannan duk ba aikin kafiran Makka ba ne, mushrikai ma sai sahabbai wai sun bata sun yi yaƙi cikin wata mai alfarma. Wal masjidil harami, sannan da tsare mutane ga barin masallaci mai alfarma, masallacin Makka kenan. Wa ikhraju ahlihi minhu, da fidda ma'abota wannan masallaci wanda sun suka fi kowa cancanta da wannan masallaci. Dan inna ma buniyatil masajidu lidhikri was sala wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fi hasmuhu. Duk wannan zaluncin da kuka yi, kuka fidda mutanen ciki daga ciki, wannan abubuwa akbaru inda Allah, su suka fi girman zunubi a wajen Allah. Inda mun kaddara cewa sabbai yaƙi suke cikin wata mai alfarma, abin da ku kuka yi kafiran Maka ya fi wannan. Wannan ma'ana ayan ta fito daidai ko? Alhamdulillah. To shi a tafsirin in kun duba wa saddun an sabilillah, bari ku je da ayar da zo. Yasalunaka an shahril harami, suna tambayan ka game da wata mai alfarma, kitalin fihi, yaƙi cikin sa, wa saddun an sabilillah, tsare mutane gabarin hanyar Allah. Ya affa saddun ya ne da shi kamar da tsare mutane gabarin hanyar Allah, yani babban zunubi ne kuma tsare mutane ne gabarin hanyar Allah a wajensa ci gaba ne. Yaƙi cikin wata mai alfarma shine sabai suka yi, ka gane babban zunubi ne. Sannan kuma tsare mutane gabarin hanyar Allah shi ma dai ya fafa shi kai shi ma zunubi ne, babban zunubi ne, kabiru, kafirci ne kuma da Allah har yanzu. Wa kufrun bi wal masjidil harami, kuma kafirci ne ga masallaci ne alfarma. Da Allah jama'a, taɓa kafirci wa masallaci? Allah yake kafirci ko masallaci? Wai kafirci ne kuma ga masallaci ne alfarma. Ya afafa wa kufrun bihi wal masjidil harami ne da shi aka ne akan zamirin bihi. Wa ikhraju alihi minhu, sannan sai ce amma da yake ya zo ya tada kabar inda Allah a gabansa, ga kabar nan bai samu mubtada ba, sai ce amma wa ikhraju alihi minhu, fidda mutane ma abota masallaci mai alfarma daga cikin masallaci mai alfarma, wannan akbaru inda Allah, ya fi girman zunubi wajen Allah. Da Allah ka ji wai abin da kafiran Makka suka yi shine sun fidda sahabbai ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga masallaci mai alfarma. Abin da suka yi ya fi yake cikin wata mai alfarma, ya fi tsare mutane gaba da hanyar Allah, ya fi kafirci wa Allah, ya fi kafirce wa masallaci mai alfarma in ji shi. Amma fidda wannan aya ce ta rasa ma'ananta, saboda wawu wa saddun wawul afi sunansa.
Ko Ajurrumiya shine farkon littafin da ake karantawa mutum zai koyi harshen Larabci, ka'idodin nahu, drama ta Larabci. Ajurrumiya ko ita ka karanta mutum sai ya san huruful asfi ashara. الواو والفاء وثم وأو وأم وإما وبل ولا ولكن وحتى في بعض المواضع. فإن عطفت بها على مرفوع رفعته أو على مخفوض خفضت أو على مجزوم جزمت. Wannan wauɗin da ake nufi na harafin atafi na nan sun sha bamban da irin wauɗin da ake taɗi nan na istinafi. Ma'anar istinafi fara zance sabo, fara zance sabo. To bai bambanta tsakaninsu ba, sai ya kwaba, ya mai da abin da sahabbai suka yi, ya ɗaura aikin mutanen Makka na kafirci da hana shiga Makka da kuma koran mutane daga masallaci mai alfarma, duk ya mai da shi cewa aikin sahabbai ne. Amma abin da mushrikai suka yi shine fidda sahabbai, wannan ya fi muni. Dan Allah wani sahabi ne ya taɓa kafirci, sannan kuma har Allah zai kare shi da kafircinsa, ya ce wai kafircinsa gara shi akan abin da mutanen Makka suka yi na fidda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai. Subhanallah. To wannan mutum aka kai shi sai shi ne aka ce za a naɗa mufti. Sai yaki aka tsaya aka tsaya aka yi sosai, haka dai taro ya watse ana tsaki. To kuma wannan shi ne tsabar gaskiya. Shi abu na addini ba kayan wasa ba ne. Ko shugaba za a naɗa na wani abu, masu abun in har masu hankali ne ba za su yarda a naɗa wanda bayi da masaniya kan harkar ba, balle addinin Allah. Wallahi wannan yana daga cikin alamomin tashin kiyama. Ya zo a hadisin Bukhari da Muslim cewa yana daga cikin alaman tashin duniya a lokacin da mutane za su riƙi ru'asa'an juhalan yastaftunahum fayuftunahum bighairi ilmin fadallu wa adallu. Mutane za su riƙi wasu shugabanni su ne da su shugabanni, amma jahilai ne. Za su riƙa tambayar su kan addini su yi ta ba su fatawa, su sun ɓata su sun ɓatar. Saboda haka Allah shi kaɗai ne mai hukunci. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin? Ashin Allah ba shi ne wanda fi kowa iya hukunci ba? Wallahi shi ne. Saboda haka hukuncin Allah shi ne gaskiya, ko dukkan mutane sun ce ba haka ba. Balle kuma alhamdulillah wannan al'umma al'ummar Annabi Muhammad ce. Allah ba zai kunyata ta ba. Shi yasa kullum an kashe kuɗin fetur da yake fitowa daga wata ƙasa ta gabas a ƙasashe da yawa nan Afirka, amma har yau an daina zikirin Allah, an daina wuddin Shehu Ahmadu Tijjani, an daina kiran Shehu Ibrahim Kaulaha. An daina ba. Lokacin da gaskiya ma lokacin ta fara, lokacin da aka fara taɓa ta. Yau alhamdulillah babu wanda ya rage a ƙasar nan wanda bai san wane ne Shehu Ahmadu Tijjani ba. Babu wanda ya rage a ƙasar nan wanda ya rage bai san wane ne Shehu Ibrahim Kaulaha ba. Wannan kadai ya ishe mu riba na abin da mutanen banza suka neme mu da shi. Wannan kadai ya ishe mu riba, inda riba ne, inda za mu kira shi riba. Amma alhamdulillah ita gaskiya babu abin da ke cutan ta ma, inda ma za a kafirce. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimi? A sai Allah ba shine fi kowa iya hukunci ba? Wallahi shine Allah. Kai ka fi kowa iya hukunci inda akwai mai hukunci banda kai. Subhanaka ya rab, la hakima illa anta.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. Wato wannan sura suratul alaq makkiyatun wa hiya 20 aya. Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ta fara da bismillah da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Wannan sura tana daga cikin farkon abin da aka saukar, kai ita ce ma a wani ƙauli farkon abin da annabi ya fara ji, kamar yadda hadisin Bukhari ya zo. Farko farkon Bukhari zaka tadda hadisin Imam Zuhri, ɗaya daga cikin manyan malaman Imam Malik ɗin nan, Muhammad ibn Muslim Az-Zuhri.
الراوي الأعلى na hadisin shine Sayyida Aisha radiyallahu anha. Tana ce awwal ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min alwahyi الرؤيا الصالحة في النوم، فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح، ثم حبب إليه الكلام، فكان ياتي غار حراء فيتحنث فيه مدة، وهو التعبد الليالي ذوات العدد، قبل أن ينزع إلى أهله فيتزود لذلك، ثم يرجع إلى خديجة ويتزود لمثلها، حتى جاءه الحق وهو في غار حراء، فجاءه الملك فقال: اقرأ. قال: ما أنا بقارئ، صلى الله عليه وآله وسلم. قال: فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال: اقرأ. فقلت: ما أنا بقارئ. قال: فأخذني فغطني الثانية، ثم أرسلني فقال: اقرأ. فقلت: ما أنا بقارئ. قال: فأخذني فغطني الثالثة، ثم أرسلني فقال: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يرجف فؤاده. Har zuwa ƙarshen hadisin yana da tsayi. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam inda sai da Aisha farkon lamarinsa ya fara da kyakkyawan mafarki ne. Duk abin da ya gani sai ya faru, sai ya gan shi kamar yadda safiya take zuwa da haske, haka zai ga abun a fili ya faru. Sannan sai Allah ya sa masa son kaɗaita, sai ya kasance yana yin salwa a kogon Hira, ya ta ibada, ya ta ibada, har Imam Zuhri ya fassara ma'anar tahannus a nan ya ce huwa ta'abbud al-layali da watil adad. Wato ma'anar tahannus shine ibada na al-layali da watil adad, na darare lissafafu. Kenan annabi ibada yake yi, sabanin masu inkarin haka cewa akan wani addini annabin, subhanallahi alazim, ba su san shi ba. Salatun tu'arifuna biha iya. Wato annabi sallallahu alaihi wa sallam yana ibada cikin wannan kogo, bai gushe ba, in abincinsa ya kare ya zo gida ya iba, ya je wajen Khadija ya iba, har sai da Allah ya turo masa mala'ika. Shikenan yake masa kai karatu, ya ce ni ba mai karatu ba ne sallallahu alaihi wa sallam. Yace sai ya saka, sai lulluɓe ni da fiffikensa har sai da na wahala na zufa, sai ya sake ni. Yace kai karatu, ya ce ni ba mai karatu ba ne. Har sau uku tukuna sannan ya ce mu iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. To ƙalubalen mu wannan al'umma, al'umman Annabi Muhammad, farkon abin da ya kwankwasa kunnen mu iqra, kai karatu. Dan Allah dan Annabi kan mu zauna ba ma karatu. Karatu inda akwai abin da Allah zai fifita Annabi Adamu da shi a gaban jama'an mala'iku da wani abu ne ba ilimi ba. Amma tun da Allah ya gwada mana tun daga bakarar ilimi ɗin nan shine wani abu, kenan shine hanyar da za a samu hanyar tsira har a kadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba da jahilci ake koyi da Annabi ba. Ba za ka zo baka iya komai ba ka ce wai a zo abu sunna, wata sunna za a bi? Wata sunna? Sunna Hausa ce? Sunna Larabci ne ko? To sai ka iya Larabci sannan za ka gane me Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Wanda dukkan kai wan mutum wajen Larabci bai yi kusa da shi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Utitu jawami alkalim, shi ne aka bashi haɗaɗɗun kalmomi, kalma kaɗan masu ma'ana da yawa. Yanzu za ka iya gano me yake nufi? Har ka zo kana ce kitabu sunna, kitabu sunna, kai karatu tukunna. Iqra, kai karatu, bismi rabbika, da sunan Allah Ubangijinka. Karatu ba karatu na girman kai ba in za ka yi, ba karatu na ji da kai ba, a'a, da sunan Allah Ubangijinka. Annabi khalaqa, wanda shine ya halitta halitta gaba ɗaya. Khalaqa insana, ya halitti mutum dan adam musamman. Da an ce khalaqa kawai ba a faɗi maf'ulin khalaqa din ba, saboda a bashi mutlaki ba tare da an kayyade ba. Yayi halitta, wato duka halitta ko ma wacce ce. Khalaqa insana, ya halitti musamman mutum, min alaq, daga alaq. Alaq malamai suna fassara shi da ayan nan dai da ta zo mai bayanin marhaloli na aihuwa. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما. Wato gudan jini. خلق الإنسان من علق, Allah ya halitta mutum daga gudan jini.
To kuma abun mamaki yake wancan zamanin ba zamanin da ake fiɗa ba ne, da zamani ya zo yanzu na zamanin fiɗa, kalmar alaq tana da ma'anan abu zare-zare. Da likitoci masu fiɗa suka kalli cikin mace sai suka ga akwai wani lokacin da ruwan da ake zubawa ɗin yake zama wani yanayi ya zama zare-zare haka. Dan adam ɗin ne lokacin, amma yana wata marhala ta alaq, wato wani abu kamar zare-zare, igiya-igiya. Wane ne ya san wannan har ya sanar da shugaban halitta Annabi Muhammad? Sai Allah. Kenan dole mutum ya imani da Annabi ko menene ya sana'arsa. Khalaqa al-insana min alaq. Iqra, kai karatu, wa rabbuka lakram, da Allah Ubangijinka wanda yafi kowa karamci ɗin nan. Wallahi babu wanda ya kai Allah karamci. Da mutane sun sani, wallahi ba za su nemi abun duniya a ko ina ba, ba za su riƙi rashin bin addinin Annabi Muhammadu ya kasance hanyar cin abinci ba, ba za su riƙi zagin waliyai bayan Allah da tauye darajansu ya zamo hanya ce ta neman cin abinci ba, saboda wanda ya fi kowa karamci shine Allah. Wa rabbuka al-akramu, ubangijin kallon ya Rasulullahi, mai kyautata maka, mahalicinka, maƙaginka, mai girmama ka, mai gyara maka sha'ani, mai tarbiyyantar da kai, shugabanka al-akramu wanda ya fi kowa karamci. Allazi wanda allama ya sanar da bai qalami alqalami, rubutu kenan. Allama linsana malami ya ya sanar da dan adam abin da dan adam bai sani ba. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Muna fitowa daga cikin kiwon san komai ba, a hankali Allah da kanshi sai ya ba mu ilimi. Allah ka ba mu ilimi. An ce ma nabi da kanshi ya rabbi zidni ilma.
كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى.
Kalla inna al-insana la yatgha an ra'ahu istaghna inna ila rabbika ruj'a. Kalla, ba haka abun yake ba, wato yadda lamarin yake, menene yasa ga ar-rabbul akramu amma a rabu da shi a bima wani abun banza? Ka san me yasa? Inna al-insana la yatgha, saboda asalin ɗabi'ar mutum shine tsagawa. Dan me yake tsagawa? An ra'ahu istaghna, saboda wai yana ganin shi ya wadatu da wani abun da ya wadata shi gabarin Allah. Subhanallah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, ku kan ku ne ma talakawan Allah, Allah shi kadai ne mawadaci. Allah inna linsana la yatgha. Shi yasa malamin mu ad-doktor Sheikhul Hadi, Allah ya ji kanshi, Allah ya sada shi da Annabi Muhammad, Allah ya kai can ala illiyin fi jiwari sayyidil mursalina. Ya ce abin da yake yawan gaya mana a wazozin sa, yana cewa in kana so ka san dan adam a asalinsa in bai samu taimako daga Allah ba, ka bi dukkan sifofin da Allah yake danganta masa a Qur'ani. Nan gaba za mu karanta inna linsana lakanud, yanzu mun karanta la yatgha. A baya can za ka yi ta jin inna linsana khuliqa halu'a idza masahu sharru jazua wa idza masahu khairu manu'a. Za ka ji inna linsana li rabbihi lakafur, za ka ji inna linsana lakafurun mubin, mai yawan kafirci ne, mai yawan butulci ne, mai yawan tsoro ne, mai yawan ɗagawa ne. Innahu kana zaluman jahula, mai yawan zalunci, mai yawan jahilci. Wannan shine ɗabi'a. Amma in ruhi da ya zo maka daga Allah, dan ba an yi mu da wannan ƙasa wato da taɓo, Allah yake fa nafaktu fihi min ruhi, sai na busa masa daga ruhina. Da yake wannan ruhi daga fadan Allah yake, to shi in shi muka bi ba mu bi ɗabi'an jikinmu ba, to kullum hauhawa za mu je har ala illiyina. Amma ko in muka bari sai mu yi ƙasa kan asfala safilina, Allah ya kiyaye mu. Wannan shine halin ɗan adam, la yabgha, yana tsagawa saboda yana ganin wai ya wadata, yana da dukiya ko yana da sarauta. Inna ila rabbika ruj'i, ka ga musu ya Rasulullahi, komawa gaba ɗaya ila rabbika zuwa ga Allah ubangijin kan nan ne wajen sa fa za a koma. Ba ce inna arruja'a ila rabbika ba, sai aka kaddamar da Ila rabbikan jari da majrurin wanda shine yake rataye da ruj'a din, aka jinkirtar da ruj'a din saboda da an ce inna ruj'a, sani dukkan komawa ko koma koma za mu kasa kunne ila wane ne, zuwa ga wane ne. Shi yasa aka gabatar da Allah din, inna ila rabbika ya rasulullahi ar-ruj'a, sani zuwa ga Ubangijinka ne fa makoma take, ba zuwa ga wani ba. Saboda haka sai mu kiyaye, Allah ya sa mu koma lafiya.
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى.
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى. Yake أرأيت الذي ينهي, tunda makoma ne zuwa ga Allah ne. Yanzu ya Rasulullahi ya ka gani, ba ni labari mana wannan allazi wanda yanhe yake hani. Ayan ta sauka ne asali kan Abu Jahl, kamar yadda malaman tafsiri suke faɗi, shine sababin nuzul ɗinta. Amma malaman usulu suke kamar yadda kullum sai yake gaya mana, al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Kullum za a lura da aya ba wai kan abin da ta sauka kawai ba, a'a, me ma'ananta da za ta hada. Shin baka ganin baka ban labarin mutumin nan wanda yake hana abdan bawa idan sallai, idan ya tashi yin sallah ba sai ya hana shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka, in yazo cikin harami yana sallah, sai waɗannan mutane su zo su ce duk yadda za su yi hana shi, ba nau'i na izaya na cutarwa da ba su yi masa ba don su raba shi da sallah nan, saboda girmama shi ne, shine abdan din, bal shine ma shugaban bayan Allah. Amma ba a ce a ra'ayatan nabi yanhaka idza sallaita ba, saboda wanda aka hana din abin girmamawa ne, abin jin kunya ne. Sai aka ce ba ka ganin lamarin wanda ya lamarin wanda ke hana wani bawa sallah lokacin da ya tashi sallah, baka ganin ya ƙarshen lamarin sa ya zai kasance? Araita alladhi yanha abdan idza salla araita in kana ala al-huda. Shin baya baka gani kai wanda kake nema ka hana wannan bawa sallah, in wannan bawan da kake hanawa fa yana kan shari'a, ya kake ganin ƙarshen lamarin zai kasance maka ba kyau? Awa mara bi taqwa, ko abin da yake umarni da shi ɗin nan abu ne na tsoron Allah, abu ne mai kyau, saboda yana kai ga tsoron Allah yasa aka kira shi tsoron Allah majazan. Araita alladhina abdan ya salla araita in kana huda aw mara bi taqwa araita in kadzaba wa tawalla. Baka ganin shi wannan mai hana sallah din in kazzaba idan ya ƙaryata ka, wata walla ya juya ya ba wa lamarin ka baya. Alam ya alam, shin bai san wannan mutumi mai iya yin haka Allah ya bai san Allah yana gani bane? Ai ba ma mai gani, ba ma mai gani asalin hakika ne wallahi sai Allah. A asalin hakika ne wallahi ba mai gani sai Allah. Shi yasa yake ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Irin wannan siga malaman balaga suna ce siga ce na hasu, wato ma'rifa tsakanin baina rukunain jumla, gefenta da gefenta duka ya zama ma'rifa. Kaga huwan nan zamiri ne, dama'ir yana daga cikin ma'arifofi, bal a cikin ma'arifofi ma wasu suna ce dukkan ma'arifa a'raful ma'arifi shine zamiri. Shi yasa ake samu wasu bayan Allah suna ce hu hu hu, ishara zuwa ga a'raful ma'arif. Amma huwa ana iya tsalakin shi kan kowa ma in zancensa ya wuce. Shi yasa shi ba wai da ya tadda malaman nahu duka suna ce damiri shine araful ma'arifi, sai ya ce banda kalmar nan ta alif lallan haƙuri Allahu. Har wasu bayan Allah suka ce sun gan shi a mafarki bayan ya rasu, sun gan shi cikin wani matsayi, suka ce shi bai da Allah ya ɗaukaka gane. Sai ce wallahi saboda na ce sunansa shine araful ma'arifi subhanahu wa ta'ala. To na aka ce huwa as-sami'u shine ma mai ji, al-basiru shine ma mai gani. Bayan shi a martaban ji, a martaban gani, a dukkan halitta ita kuma na farko a ji a halitta, gani a halitta, ka san wane ne? Annabi Muhammad. Yana ce in ji Qur'ani, subhanallazi asra bi 'abdihi laylan من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه سوى النبي محمد من آياتنا إنه هو السميع البصير. الضمير يعود إلى أقرب مذكور kamar yadda malaman nan suke cewa shine mataki na biyu. Sai sa yake cewa hadisin Muslim: ma min shay'in lam akun urituhu illa ra'aytuhu fi maqami hada hatta aljanna wan nar. A wata sallah na in ka duba babin kusufi za ga wannan hadisi yana ce ba abinda ba taba gwada ba gwada mun ba da a halitta, face yanzu an gwada mun komai sai da na ganshi a wannan tsayuwar sallah, har aljanna da wuta. Sallallahu alaihi wasallam. Kenan ka san ba kamar kowa ba ne. Alam ya'lam bi anna Allah yara, bai san Allah na gani ba ne? Kalla, ba haka lamarin yake ba. Shi wannan yana shirman sa ne, bai sani ba. La illa min sai wallahi in bai hannu da yin haka ba.
كلا لئن لم
Saboda ba kuma wajen ba su da daraja ba ne, dole a girmama su, dole a so su, wajibi ne, amma ba ziyara na neman madadi. Za a kula da sallah da yinta cikin jama'a, sannan za a kula, za a girmama iyaye da ya musu biyayya, sannan za a jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a, sannan ba a shan taba, sannan a ƙara da tsoron Allah, wanda duk shine zai tara sauran sharuɗa, shuruɗa kamalin wanda ba ambata ba, suna sharuɗan suna da yawa, amma duk wanda ya riƙe wannan to insha Allah za a bashi dariƙan Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu anhu. Kun ji kun karɓa? To na ba ku dariƙan Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu anhu. Allah ya saka amfani mu. Yanzu muke karantawa a wa mara taqwa. Wallahi tsoron Allah, ka san ma'anar taqwa? Daga kalmar wiqaya ne, wato nesantan abu, ka kiyaye kanka gabarin shi. Daga shine ita taɗin na taqwa asalin ta ne na wiqaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadisi ingantacce: la shay'a anja min azabillahi min zikrillahi. Babu abun da yafi nesantar da mutum gabarin wuta kamar ambatan Allah, zikirin Allah. Kenan mafi abun takwa na farko a matakin takwa shine mene? Zikirin Allah. Allah ya sa mu riƙe. Kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiya nasiyatin kadibatin khati'a. Wallahi in bai bari ba shi wannan Abu Jahal da dukkan wani babban kafiri wanda yake kin shanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya sani la nasfa'an, za mu yi mishi riƙo riƙo mai ƙarfi, bin nasiyati, ta goshinsa za mu kamo shi, nasiyatin kadibatin khati'a, goshi wacce take kadibatin maƙaryaciya, khati'atin mai yawan zunubi, mai yawan sabo. Wato an ce aqta yuqti'u a larabci sunan fa'il, ismu fa'il din shi ana ce muqti. Duk wannan mutumin da yayi kuskure ya so yayi daidai, amma al-qati'u wanda yayi da gangan ya bar hanya ga ta nan. Shi yasa ake ce inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'ina, ba mukhti'ina ba, wato da gangan. Kadibatin khati'atin, mai yawan sabo. Kaga nan an danganta wa goshi ƙarya, an danganta wa goshi sabo. Goshi na sabo, goshi na ƙarya? Jama'a na yi? Ba ya yi. Me kenan nan? Wannan shi ake kira majazi wajen malaman balaga. Wanda ba su sani ba su ne suke ce Qur'ani babu majazi. Nasiyatin kadibatin khatiyatin. Falai yunadiyahu, Allah yake ya kira duka jama'ansa, ƴan kulab ɗinsa. Sanadu zabaniya, za mu kira zabaniyawa, wasu irin mala'iku ne wanda la ya'tuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna. Ganin su kawai ya ishe ka tsoro, balle kuma kafin ayi umarni. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Kalla ya rasulullahi, wato lamarin ba haka yake ba. Yadda lamarin yake, wannan mai kira zuwa ga wannan abu na banza, la tuti'hu, karka bi shi. Wasjud, kai sujada, ka faɗi kai sujada wa Allah. Waqtarib, kai kusa, ka ƙara matso kusa. Wato sallah kullum a cikin rukuninta babu abin da yake sujada daraja. Shi yasa yazo hadisi: aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Lokacin da bawa yake ko da yake kusaci da Allah shine lokacin da yake sujada. Ina masu ce Allah yana da waje yana zaune a sama? Babu tawili a Alqur'ani.
Sifofin Allah duka yadda muka sani a irin na halitta haka za mu fassara su. Wallahi wannan kuskure ne. Inda haka ne sai mu ce waqtarib, kai sujada ka matso kusa, Allah yana ta cikin ƙasa kenan. Ha? In aka faɗi aka sujada ana zuwa kusa da ƙasa ne ko ana yin kusa da sama? Kusa da ƙasa. To babu tawili in ji masu faɗa. Ko da yake su ma wasu daga cikinsu yanzu suna dawowa daga lamarin. Wasu kuma da gangan sai su ki, kamar wani bawan Allah a Masar, wato yana ta ƙoƙarin koyar da wannan tauhidi sabo ɗin nan, mai tauhidi guda uku gida uku nan. Aka ce mishi gaba ta malam kana cewa mutane Allah na zaune a sama, ya ce haka ne tabbas, amintum man fis samai, wannan ba Allah ba ne, ga hadithul jariya a Muslim za ku yi musu. Sai aka ce a ai shi kullum Allah baya faɗan abin da ba daidai ba, komai ka gani kai ne baka gane ba, amma daidai ne. Duniyar nan fa da ka gani fa yanzu duk duniya wanda bai sani ba ma da kai ya waye ya sani, duniyar nan a mulmule take ƙwallo ce. Ka san me yasa ake yin dare? In mulmulanta ɗaya gefen ya kalli rana, ɗaya gefen ya shiga cikin inuwa, shine ma'anar dare. Kayukanmu wato ita ƙwallon kaman gungurawa yake yi, yana juyawa. Lokacin da yake a yanzu saman mu, an jima daga baya shine kasan mu, shi muke takawa. To lokacin da aka ce sama wacce muke takawa a saman waɗancan wanda suke ƙasa da mu a lokacin da yanzu muke, ko idan mun juya mun koma ta ƙasa wanda suke sama su kuma tasu samar wacce? Sai ce kai ni ba ban yadda ma sama duniyar nan ƙwallo bace ko tana juyawa, wannan kakaran Galileo ne. Laraba Galileo suke ce mishi, wani kafiri da ya rubutu tura suna tallata shine wai ya gano duniya kulli ne, ƙarya ne, ba shine fara ba. Tuntuni tuntuni malaman musulunci sun rubuta, kuma Qur'ani ya tabbatar da duniya. Wasjud kai sujada, waqtarib ka matso kusa da Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
بسم الله الرحمن الرحيم. سورة القدر مكية وهي 5 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Wannan ita ce suratul qadri, suran da ake ambatan lailatul qadri a ciki. Allah ya sa mu dace da lailatul qadri. Allah yake inna mu in ji Allah nunul azama, shi da kuduransa da ikonsa mu ne muka saukar da shi shiwa alqur'ani. Kaga ba ambace shi ba ko shahararsa ta wuce ambato, kawai sai aka ce mu muka sauke shi, kai ka san me aka sauke. Fi lailatul qadri, a dare nan mai alfarma, dare mai daraja. Qadru shine girman abu da darajansa, daga shine a salatul fatiha haqqa qadrihi ɗin nan. Ina na fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri. Ya Rasulullah, wa sanar da kai lailatul qadri? Ka san menene ita? Wata babbar aba ce. Ka san menene lailatul qadri? Lailatul qadri khairun min alf shahr. Ta fi wane dare dubu, ai dare ɗaya wane wata dubu. Shi yana ce sirrin da ya sa salatul fati ta samu wannan daraja, shi wanda farkon Allah ya fara yi makashafi na samun salatul fati ya samu ilhamanta ne. Wajen tanazzuli da ilhama yawanci yana farawa ne daga sama ta ɗaya. Saman duniya a nan ne aka ajiye Qur'ani, Baitul Izzati ake sauko da shi tsawon shekara 23 ɗin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsakanin Makka da Madina. To wajen irin kusiyan da ya samu da darajar Alqur'ani, salatul fati ya samo wani abu cikin wannan albarka na Qur'ani. Albarka na daren Lailatul Qadr, daren da aka saukar da wannan Qur'ani. Wato saukar da shi kai tsaye a dunkule duka, in an ce anzalna dukan shi, nazzalna a sauke shi munajjaman kenan, ala muktin wa nazzalnahu tanzila. In an sauke shi kaɗan kaɗan shine nazzalna, a sauke shi duka a dunkule shine anzalna. Wato ya sauka cikin dare ɗaya ne dukansa zuwa Baitul Izza. Daga Baitul Izza shine aka raba shi tsawon shekara 23. To salatul fati ladanta, ladan in mutum ya karanta ta yana daidai da wani salatin da ba ita ba sau 600,000. Sau nawa? 600,000.
Kullum muna jin da shi yake hada wannan lissafi na Lailatul Qadr ɗin nan, tunda an ce alfu shahrin a khairun ma min alfu shahrin, ka saka wannan watannin ka ciccika su, in ka hada lissafi za su baka kwana nawa kenan? Za su baka shekara nawa? Shekara 80 ko? Eh? Na? 80 da na? 83 da wasu watanni. To tun da an ce wata da wata shida? Idan dai ka buga lissafin da aka baka na darare, ka haɗa da ranaku su ne wuni, ka cika su, saboda ba za su ba da waɗannan shekarun ba dararen kaɗai, sai an haɗa da wuni. In ka buga lissafin su ka haɗa adadin, za su baka daidai da adadin 600,000 ne. Idan ka buga 600,000 ɗin nan shine albarkan da Salatul Fati ta samu a wannan na wannan dare. Yasa duk wanda ya karanta ta insha Allah ya samu ladan salatin da ba ita ba sau 600,000. Inna anzalna fi layla wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadr khairun min alf shahr. Saboda gatan mu al'umman shugaban halitta ne, Allah ya ji mu ya ba mu wannan dare. Kowane shekara muna da shekara 80 ƙari in mun yi ibada cikin waɗannan darare. Ya kamata mu raya su sallolin tarawih nan da ake yi da sallolin tahajjudi wanda ake yi cikin wannan wata, da ko jam'i ne cikin mutane ko kai kai kaɗai a gida, jam'i cikin mutane, bid'an da aka fare ta zamanin Sayyidina Umar kyakkyawan nan ta wanzu ta ci gaba, ko kuma kai kai kaɗai a gida, duk ɗaya ne insha Allah. In dai ka bi duka dararen to ka dace, za ka samu ladan da ake samu. Allah ya samu samu. Tanazzalu mala'ikatu, mala'iku suna sassaukowa. Ka san wannan dare bayan ka ji darajar sa, to ka ji abin da ake a ciki na tajalli. Al mala'ikatu war ruhu, mala'iku dukansu da ruhu shine Jibrilu, an kawo khasi bayan an ne saboda darajarsa, suna sauka ciki da izinin rabin, da izinin Allah ubangijinsu, min kulli amrin, da dukkan wani umarni na hukunci wanda Allah ya hukunta za yi a shekara, ana sauke shi cikin wannan dare. Wato tanazzalu asalinsa ta tanazzalu ne, fili mudari'i ne, to amma ana yin wannan a larabci sai a shafe ta ɗayan. Ibn Malik yana ce menene wa ma bi ta aini tudiqa yuqtasar minhu ala ta ka tabayyana al'ibar. Abin da ake fara shi da ta biyu ana iya shafe ta ɗayan a faɗi ɗaya kawai, kamar ka ce tabayyana al'ibaru ko tabayyanu al'ibaru, wato asalin sa ta tabayyanu al'ibaru, to nan ta tanazzalu ne, fili mudari ne, amma sai aka shafe ta al-mudara aka bar shi a haka. Tanazzalu al-mala'ikatu ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Haka menene wannan dare? Salamun hiya, dukkan ta zaman lafiya ne, dukkan ta sallama ne. Mala'iku ba abin da suke ba mala'iku ba, kowane abu in ya gamu da mumini a wannan dare sai ya gaishe shi hatta matsayi fajr, har alfijir ya keto daren ya kare. Allah ba mu albarkacin wannan dare.
بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة.
Suratul Qayyimati ko Suratul Bayyinati madaniyatun wa haya 8 ayat. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Madina aka saukar da ita, da yi jayayya Makkiya ce ko madaniya, amma jumhur na malamai sun tafi kan cewa surar Madina ce saboda an kawo magana Ahlul kitabi a ciki. Bismillahir rahmanir rahim. Lam yakun alladhina kafaru min ahlil kitabi. A ai da saura da kwata saura kwata aka fara. Lam yakun alladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinatu. Wato alladhina kafaru, wanda suke kafirai sun yi kafirci, asalin kufru a larabci duhu, shi yasa ake cewa dare alkafir. Wato mutum kamar Allah ya yi shi kan fitra, fitrat Allah allati fatara an-nas alaiha, abu ne mai kyau mai haske, amma in ya ebo ya gungumo kafirci ya daura, to shikenan sai ya zama ya ɓata kansa da duhun kafirci. Wanda suka kafirce ɗin nan daga cikin ma'abota littafi da mushrikai, Ba su gushe kan irin nau'in ibadar da suke yi a da kan ba iyaye da kakanni, hatta ta ce mun bayyana har sai da hujja babba ta zo musu. Wane ne hujja babba? Rasulun min Allah sallallahu alaihi wasallam, wani babban manzo shi yasa aka nakara shi tare da shi mubdalun ne min al-ma'rifa, albayyinatu ma'rifa ne, rasulun amma aka nakara shi tare da badalin bayyinatu ne, wanda ya zo daga Allah. Yatlu yana karanta suhufan littattafa takaddu mutahhara wanda suke tsarkakakku daga Allah. An taɓa tambayan wani malami yaushe ana cewa Qur'ani, ana iya cewa Qur'ani littafi mai tsarki? Yace ba shi yiwuwa, dan wannan koyi ne da nasara. To ya karanta nan, rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima, kuma ya wuce fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara. Saboda haka tsarkakakku ne, Qur'ani littafi ne mai tsarki, la yamassuhu ma illa mutahharuna. Ba su gushe ka abin da suke kaga sai da annabi ya zo tukuna sai suka rabe gida biyu, wannan yayi imani da shi, wannan kuma ya ci gaba da kafircinsa. Yana karanta littattafa tsarkakakku, fiha kutubun qayyima, cikin wannan littattafa akwai ma'anoni rubutattu waɗanda suke daidai, ba karkata ciki, ba zalunci, komai a miƙe yake. Wato kutubun ana nan mana ishara cewa Qur'ani littafi ɗaya ne, amma ya tara sirrin dukkan littattafan da suka rigaye shi, shi kaɗai littattafa ne, kutubun qayyimatu wanda suke kan hanya daidai.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيمون الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Wato insha Allah saboda kurewar lokaci wannan karatu za mu tsaye da shi a nan. Abin da muka yi daidai Allah ya karɓa mana, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana.
₦100,000.
To Allah
Hajiya Hadiza Bakuwa ta ƙaramar hukumar Ɗandume ta aiko da Alƙur'ani mai girma, tana neman mata addu'a da ita da 'ya'yanta da mijinta.
Allah
Ko wata mata kuma nan ta aiko da kuɗi, ita ma tana neman addu'a ga 'ya'yanta da mijinta da
Insha Allah za a ga yaushe kuma za mu yi addu'a, Allah ya karɓa mana. Albarka ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kanmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu, Allah ya saka shi mu da alkhairi. Allah ya ji kan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah ya karɓa mana addu'o'inmu da dukkan ibadunmu, ya karɓa mana azumominmu. Albarka ne Muhammad. Allah ya ba mu gafara da rahama da yan tawiya da ake samu cikin wannan wata. Albarka ne Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kara ne sallallahu alaihi wasallama mujizozi. Allah ya kara shi Ahmadu Tijani karamomi. Allah ya kara shi Ibrahim Kaula daraja da ɗaukaka. Albarkata ne Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya dawo mana da shi lafiya. Albarkata ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu neman addu'a Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa musu. Kuma muna faɗi tunatarwa kamar yadda kullum shi yake faɗi cewa wannan watan dama ce, ya kamata mu yi ta aikin kirki. In har mutum ya bari Ramadana ta fita ba gafarta masa ba fa, to fa abun babu kyau, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a hadisinsa da Jibril. Allah ya sa mu shiga wannan za su samu wannan rahma. Albarka ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sada mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatiha.
Fatiha da salatul Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kafirai sun yi kafirci, asalin kufu a larabci duhu, shi yasa ake cewa dare alkafir. Wato mutum kamar Allah ya yi shi kan fitra, fitrat Allah allati fatara an-nas alaiha, abu ne mai kyau mai haske, amma in ya ebo ya gungumo kafirci ya daura, to shikenan sai ya zama ya ɓata kansa da duhun kafirci. Wanda suka kafirce ɗin nan daga cikin ma'abota littafi da mushrikai ba su kushe kan irin nau'in ibadar da suke yi a da can ba iyaye da kakanni, hatta ta ce mun bayyana to har sai da hujja babba ta zo musu. Wane ne hujja babba? Rasulun min Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wani babban manzo shi yasa aka nakara shi tare da shi mubdalun ne min al-ma'rifa. Albayyinatu ma'rifa ne, rasulun amma aka nakara shi tare da badalin bayyinatu ne, wanda ya zo daga Allah. Yatlu yana karanta suhufan littattafa takaddu mutahhara wanda suke tsarkakakku daga Allah. An taɓa tambayan wani malami shin ana iya cewa Qur'ani littafi mai tsarki? Yace ba shi yiwuwa, dan wannan koyi ne da nasara. To ya karanta nan, rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima, kuma ya wuce fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara. Saboda haka tsarkakakku ne, Qur'ani littafi ne mai tsarki, la yamassuhu ma illa mutahharuna. Ba su guje ka abin da suke kaza sai da annabi ya zo tukuna, sai suka rabe gida biyu, wannan yayin imani da shi, wannan kuma ya ci gaba da kafircinsa. Yana karanta littattafa tsarkakakku, fiha kutubun qayyima. Cikin wannan littattafa akwai ma'anoni rubutattu waɗanda suke daidai, ba karkata ciki, ba zalunci, komai a miƙe yake. Wato kutubun ana nan mana ishara cewa Qur'ani littafi ɗaya ne, amma ya tara sirrin dukkan littattafan da suka rigaye shi. Shi kaɗai littattafa ne, kutubun qayyimatu, wanda suke kan hanya daidai.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيمون الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Wato insha Allah saboda kurewar lokaci wannan karatu za mu tsaye da shi a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa mana, abinda muka kuskure Allah ya yafe mana.
₦100,000.
Sai Allah.
Hajiya Hadiza Bakuwa ta ƙaramar hukumar Ɗandume ta aiko da Alkur'ani mai girma, tana nema mata addu'a da ita da 'ya'yanta da mijinta.
Allah.
Akwai wata mata kuma nan ta aiko da kuɗi, ita ma tana neman addu'a ga 'ya'yanta da mijinta da
Insha Allah za a gaya wa shehu kuma za mu yi addu'a, Allah ya karɓa mana. Albarkata ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kanmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya saka shi mu da alkhairi. Allah ya ji kan musulmi maza da mata, rayu da matatu. Allah ya karɓa mana addu'o'inmu da dukkan ibadunmu, ya karɓa mana azumominmu. Albarkata ne sassa. Allah ya ba mu gafara da rahama da yan tawiya da ake samu cikin wannan wata. Albarkata ne Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kara ne sallallahu alaihi wasallama mujizozi. Allah ya kara shi Ahmadu Tijani karamomi. Allah ya kara shi Ibrahim Kaula daraja da ɗaukaka. Albarkata ne Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya dawo mana da shi lafiya. Albarkata ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu neman addu'a Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa musu. Kuma muna faɗi tunatarwa kamar da kullum shi yake faɗi cewa wannan watan dama ce, ya kamata mu yi ta aikin kirki. In har mutum ya bari Ramadana ta fita ba gafarta masa ba fa, to fa abun babu kyau, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a hadisinsa da Jibril. Allah ya sa mu shiga wannan za su samu wannan rahma. Albarka na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sada mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatiha.
Fatiha da salatul
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mai saurari. Mai neman wannan kafin na Shek Tahir Usman Bauchi ko na Shek Abdul Jabbar Shek Nasiru Kabara Kano ko Malam Halliru Abdullahi.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.